Bari zan yi wanka na. Annabi ya ce, ai haƙƙi na ga dukkanin sahibi da sahibinsa. Har Annabi ya ce ba wasu mutum biyu da za su zauna ko sakan ma guda
Tambaye su yadda suka yi hulɗa a tsakaninsu, waye ya cika haƙƙin zamantakewa, wane ne bai cika ba. Saboda haka wajibi na na in cika maka haƙƙinka na abokantakanka da ka yi tare da ni. To in dai haka ne, ya zama wajibi kenan mu kula da haƙƙin maƙwabtanmu. Musulunci abin da ya ambata maƙwabci gida 40, gabas da yamma, kudu da arewa. Duk gidan da tsakani ne da gidanka bai wuce gida 40 ba, ko ta gabas ne ko ta yamma, ma'ana ko dama ko hagu ko gaba ko baya, to waɗannan mutane dukkansu maƙwabtanka ne, kai kuma maƙwabcinsu ne. To Allah ya hori mutum ya kyautata musu, har ya ce, wal jari zil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabil. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku kyautata wa, ku bauta wa Allah, farkon ayat, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku kyautata ma uwaye, sannan ya ce ku kyautata wa maƙwabta, maƙwabci makusaci, ma'ana gahi maƙwabcinka, gahi ɗan uwanka, ka kyautata mishi, gahi maƙwabcinka amma ba ɗan uwa ba ne, musulmi ne, ko ko gahi maƙwabci kawai. Shi yasa malamai suka ce maƙwabci na da hawa uku. Akwai maƙwabci wanda adda haƙƙi uku: haƙƙin ɗan uwantaka, haƙƙin musulunci, haƙƙin maƙwabtaka. Da maƙwabcin da adda haƙƙi biyu, haƙƙin musulunci, haƙƙin maƙwabtaka. Da wanda adda haƙƙi guda, kawai haƙƙin maƙwabtaka, ba ma musulmi na ba. To har da shi Annabi ya ce a kyautata mishi. Har a hadisi Annabi ya ce, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Annabi ya ce wallahi bai da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Aka ce wane ne wannan mutum ya taɓe? Annabi ya ce wanda maƙwabcinsa bai amince ma sharrinsa ba, wato wanda maƙwabcinsa koyaushe yana ɗarɗar kada ya cuce shi, kuma kowace irin cuta, cuta ta ruwan gidanka, ko cuta ta dabbobinka su cutar da shi, ko cuta ta ga maganganunka, kai hatta da abinci kaka dafawa mai tashin kamshi baka ayan mishi, shi ma Annabi ya ce wannan ma cutarwa ne. Saboda haka shi yasa wani hadisi Annabi ya ce duk wanda maƙwabci ne ya, duk wanda ya kwana ya ci ya ƙoshi, amma maƙwabci ne ya kwana yana jin yunwa kuma shi yana sane, Annabi ya ce to wannan mutum ba cikakken musulmi na ba. Wanda ya kwana ya ci ya ƙoshi, ya san maƙwabci ne yana jin yunwa, Annabi alaihi salam ya ce wannan mutum ba cikakken musulmi na ba. Saboda haka kaga haƙƙin maƙwabci ba ƙaramin al'amari na ba. Har dai Annabi yana cewa Jibrilu bai gushe ba ya nemi ni wasiya alkhairi da kulawa da maƙwabci, har sai da ni ce kila zai ce in maƙwabci ya mutu maƙwabci zai gade shi. Saboda tsananin cewa a kula da haƙƙin maƙwabci, a kula da haƙƙin maƙwabci, har sai da Annabi ya ga kila maƙwabci in ya mutu za a ce maƙwabcinsa ya gade shi. To saboda haka a kulawa da haƙƙin maƙwabtaka wajibi na, Allah ya wajabta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sa. Sannan abu na biyu, kulawa da haƙƙin maƙwabci amana ta. Allah yana cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sayyidina Abdullahi bin Amr al-As ya ce abu bakwai, ya ce Annabi ya ce abubuwa guda bakwai kowa ka yin su, Allah bai yi mai dubin rahama ranar alkiyama.
Kuma Allah bai tsalkaka shi, bai yi mai gafara. Na farko ya ce alfa'il wal maf'ul bihi, wanda ya yi da wanda an kai da shi, ma'ana mai liwaɗi da wanda ka yi da wanda aka yi da shi, waɗannan Allah bai musu rahama ranar alkiyama. Na biyu, wanda ka taho ma dabba, waton wanda ka lalata da dabba, mai bin mai barbarar dabba, shi ma Allah ya la'ane shi, kuma ba za a yi masa gafara ba matuƙar bai tuba ba. Na uku, wanda nakihu yadihi, wato mai fitar da maniyi da hannunsa, ko mace ce ta kama susar gabanta har ta yi maniyi, ko namiji, wannan Allah bai mishi gafara, bai tsalkaka shi ranar alkiyama matuƙar bai tuba ba tun duniya. Na huɗu, mai taho ma mata ta ta bayanta, ya taho mata da surar liwaɗi, shi ma Allah bai mai rahama. Na biyar, wanda ya yi zina da uwa da uba, da uwa da ɗiya, wato wanda lalatarsa ta kai shi da uwa shi da ɗiya, to fasikancinsa ya yi muni, Allah ya tsine masa kuma ba zai masa gafara ba. Na shida, wanda ya yi lalata da matar maƙwabcinsa, wannan mutum laifinsa babba ne ƙwarai, ya samu tsinuwa. Na bakwai, Annabi ya ce mai cutar da maƙwabcinsa, mai cutar da shi da magana, mai cutar da shi ga mu'amala, kawo kamar bola ko bai kulawa da harkar shi, bai tambaya sha'anin shi, duk cutarwa ne. Kana tare da mutum ɗan uwanka musulmi, maƙwabcinka ko kafiri na, kana tare da shi, indai maƙwabcinka na gida 40 gabas da yamma, kudu da arewa, sai ya zamanto in ya rashin lahiya baka bincika, ba ruwanka, baka dubo shi. In ya samu farin ciki baka yi mai murna, in ya samu baƙin ciki baka yi mai jaje, idan ya samu wani alkhairi ba za ka yi mai murna ba, ba ruwanka da shi gaba ɗaya, to ka cutar da shi. Ba wai sai ka taho ka cuce shi, ka ɗauki kaya ne ko makamancin su. Cutarwa duk koyaya take cutarwa ce. To saboda haka wanda duka cutar da makwabci ne, kuma koyaya cutarwar take, Annabi ya ce Allah ba zai masa gafara ba, ba kuma zai tsalkaka shi ba matuƙar bai tuba ga halin da yake ciki. A wani hadisi Annabi ya ce masahabbai, me kuke ganin zina? Suka ce, kai, wannan abu na mai muni, Allah ya haramta shi har sai da ya aza masa haddi. Annabi ya ce, to wanda ya yi zina da ‘yar makwabcinsa ko matan makwabcinsa ya fi wanda ya ordinary zina so 10. Laihin wannan ya fi so 10. Saboda haka kenan kyautatawa ga makwabci guda ya fi kyautatawa ga wani wanda ba makwabci ba har so 10. Tunkuɗe sharri ga makwabci so ɗaya ya fi tunkuɗe ma wani wanda ba makwabci sharri ba har sau 10. Kenan akwai daga cikin hikimar kyautatawa makwabci, akwai ƙarin samun lada, sannan akwai kuma nisantar yi masa, akwai samun gafara mai yawa ga Allah. To a taƙaice, Imamu Hassan al-Basri ya ce abin da a kyautatawa makwabci, mu'amalolin nan da Allah ya wajabta tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwa ne, to min babi aula a ɗabbaka su tsakanin makwabci da makwabci. Ya ce idan ya yi ma sallama ka amsa, idan ya yi tafiya ka tsare mai mutuncin shi da amanar shi ga zuciyarka da kuma gidansa. Har ya ba da misali cewa idan makwabcinka zai yi tafiya, ya tuna bai ɗaure, bai kulle gida ne ba, ya tuna kana kusa, to ya zamanto saboda amanar da a tsakaninka da shi, zai ji kamar yana nan, bai damuwa.
Zai ji kamar yana nan bai damuwa. In ya kasance ga ka zaune a makwabci, amma ya manta da wani abin amfaninsa, kila wayarsa a garka ko wani abu, hankali ne bai kwance in bai ganta ba, tare da makwabta ne na zalla ake kewaye da shi. To wannan mutane ba su da imani kuma ba su kula da hakkokin makwabtansu ba. Saboda haka yaka cewa daga cikin kulawa da hakkin makwabci, idan ya nemi taimakonka ka taimake shi, idan kuma ya gayyace ka ga wani abu wanda shari'a ta yadda, wajibi na ka karɓa gayyatarsa. In ya rashin lafiya ka je ka gaishe shi, in ya rasu ka riki janazarsa, kuma ka kula da iyalansa bayansa gehen tarbiya da kuma ba su shawara ta gari, da kasancewa idan kana da abin taimakawa kuma ka taimake su. Yana da falala ba kaɗan na ba. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana cewa, ya ce, na rantse da Allah da rayuwa ta take ga hannunsa, mutum bai zama mai imani sai ya kyautata wa makwabcinsa. In ji annabi fa, ce wallahi la yumin, mutum bai zama mai cikakken imani sai ya kyautata wa makwabcinsa. Hadisin yadda yake, ba za ka zama mai imani ba sai ka kyautata wa baƙonka ka girmama shi, ba za ka zama mai imani ba sai ka kyautata ma makwabcinka. Waɗannan abubuwa da muka faɗa su ne kyautatawa. Malamai suna fitar da abubuwa. Na farko daga cikin kyautatawa, raddu salami wa ijabatu da'wa, ka amsa sallamarsa, idan kuma ya kira ka ka karɓa. Yana daga cikin rashin kyautatawa idan mutum ya biyo yana makwabcinka ya ɗaga maka hannu ko ya ma sallama, ba za ka kula shi ba sai in ka ga rinjaya. Yanzu al'adar mutane, in kana makwabci miskini baka da ko sisi, an haka ka biyo haka da ka yi sallama kaucewa aka yi, da nesa ma juyawa za a yi kan ma ka wahal da mutane da sallama. Amma in an ganka da babban mota da manyan kuɗaɗe, kana hitowa ko baka kula ba ma, ko ma mota ka karuhe ka sa mata tinta da aka ce ma abin, ana ƙoƙari ana daga maka hannu ka wuce, ko da kuma baka ba kwa ko sisi. Wato mai kuɗi shine makwacin da za a yi amsa masa sallama, miskini ba za a karɓa sallamarsa ba. Wannan haramun na, kuma yana jayo mas'ala tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka haƙƙin makwacci abu na farko ka karɓa sallama. Mutumin da ba ka karɓa sallamarsa ba, yaushe wata mu'amala za ta shiga tsakaninka da kai da shi? Mutumin da in ya kira ka baka karɓawa, yaushe za ku fahimci juna kai da shi? Kuma yana makwabcinka, labudda sai kun zauna tare. Saboda haka karɓa sallaman makwabci yana daga cikin abubuwa da har wajibi. Abu na biyu daga cikin haƙoƙin makwabci, kaful aza anhu. Kaful aza anhu, kame cutarwa gabarin makwabcinka. Wannan shine abu mafi girma, mafi girma, ka kame cutarwa ka ga halshenka, kar ka yadda ka cutar da shi. Kar ka yadda ko da ka zo ka adda shagonka misali, ka kunna wani sauti mai ƙarfi wanda makwabcinka lokacin natsuwa, wani ya yi shekaru da yawa, in yana jin yaya bai iya bacci. In ka sa abu yaya da ko karatun Qur'ani na ka hana mai bacci, ka cutu. Ba ku ganin hadisi annabi cewa ya cikin masallaci Qur'ani ma makaruhi na ka ɗaga sautinka kana karanta Qur'ani cikin masallaci? Saboda mi? Don kulawa da makwabtan masallaci. Wani ya zo yana so ya yi wani tasbihi, wani ya zo yana son shi ma ya wani karatu, in ka ɗaga sautinka ka yi ƙwarai za ka cutar da shi. A ibada ma in ka cutar da makwabcinka ka cutu. To balle a mu'amala, a ce kila da zaran ka tashi harakarka, ko abin zai cuce shi ba ruwan ka, yi ɗaya za ka yi. Wani makwabci da makwabcinsa yanzu zamanin ga, in ya tashi kila ko gina zai yi, ko da zai iya cutar da makwabcin ga nashi, in yayi wurin gina wajen nan, yi ɗaya za shi, ba ruwan shi, matuƙar ba wannan ya fi shi ƙarfi ba. Bai ko bincika sa, in zai hawa gina ta ba shi faɗa mai, in zai mesin za su hawa sama ba a faɗa mai, kila ko da yauci ne buɗe yake, ba a kulawa da wannan. To haramun na, dole na a kame cutarwa ga barin makwabci. Sannan a Alkur'ani yana cewa wanda duk Ya cutar da, hadisin Annabi kai sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya cutar da makwabci, Allah bai amsa sallarsa. Wata mace ta anka ba da labari, aka ce, ya Rasulullahi, wance tana yini da azumi, sannan tana kwana tana sallah, amma dai tana cutar da makwabtanta. Annabi ya ce in dai bata tuba ta mutu haka, yar wuta ce. Ka yini kana sallah azumi, ka kwana kana sallah, kana cutar da makwabcinka, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ka shiga aljanna ba saboda cutar da makwabcinka. Abu na uku, waton tahammul azal jar, ka hankure ma cutar da shi makwabcin naka yayi ta huskar magana, ya zage ka ko ya cutar da kai, ka yi hankuri. Haƙƙin makwabci na bisa ga makwabci na wawansa, in ya cutar da kai, ka yi hankuri. Domin hankurewa makwabci yana sa ka sami lada, kamar da mun ka faɗi cewa za a baka lada aƙalla 10. Hankure ma makwabci ya fi hankure ma wani wanda ba makwabci ba. Saboda haka kyautata mishi ba ya tsaya kar ka cuce shi kawai ba. In ya zamanto baka cuta tai, amma da yayi ma baka hankuri ma za kai, to baka zama makwabci mai kyautatawa ba, ka dai zamanto kamar mai buki, an yi maka in ba a yi ma ba ba kai. Saboda haka wannan baka cikin mutane masu kyautatawa ga makwabtansu. Abu na huɗu, tafaqqudu a hawalihi wa qada'i hawaiji, ka dinga bincikar halayensa da kuma biyan bukatarsa wadda za ka iya yi. Abinda an ka rasa yanzu, in kwana nawa aka yi makwabtanka ba su gane ka, babu mai bahasi ko lahiya abba kada ta menene. Ana sallah da kai a masallaci, a gaba a yi sallar safe da kai ba, ya ta azahar da kai ba, ba bincika ba. Wani na iya tafiya wata ɗaya hibar gida ne har shida, makwabta ne ba su ko san ya yi tafiya ba. Shi da zai tafiya bai faɗa musu, su da annan babu ruwansu ko sun gane ko ba su gane ba, kowa ta kai ne ɗaya kai li kullum ri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Saboda haka aiki ya riga ya cimma mutane. To wannan yana daga cikin matsaloli, rashin bincikar halin makwabci yana sa a isko yana cikin wata masiba, ba a taimake shi ba, a cutu. Mun karanta ɗazu Annabi cewa ya yi, in ka ci abinci ka ƙoshi, kan raga saura, makwabcinka na nan yana jin yunwa baka ba shi ba, Annabi ya ce ba musulmin kirki kake ba, ba musulmin kirki kake ba. Ta saboda haka kaga kenan, in baka bincikar halinsa, to ba za ka san abin da makwabcinka yake ciki. Abu na gaba, tsaron asirinsa da mutuncinsa. Matuƙar kana zaune da makwabcinka, labudda za ka san asirinsa. Makwabta sun fi sani abin da mutum in yana cikin matsala ana sani, in bai cikin matsaloli ana sani, in ya samu, in ya rasa, duk ana sani, makwabci na sani. To wajibi na ka ruha asirin makwabcinka. Abinda illa kila wani abu ya same shi wanda ba abin daɗi ba, hakke ne na ka ruha shi, kar ka barara. Yanzu da abu ya samu mutum, ai kun ji abin da ya same wani, ai kaza kaza ka, ai dama mun sani, sai a yi ta tsegumi, ba madadin a yi masa fatan samun alkhairi ba ne. Ta saboda haka tsaron asirinsa yana daga cikin abubuwa da suke wajibai ne. Sannan abu na gaba, al-ihda'u ilaihi wa mawaddatihi, ba shi hadiyya da kuma kyautata mishi. Ka ji hadisin da Annabi ya ce ma Aba Zarrin, ka kyautata wa makwabtanka. Har Annabi ya ce mishi, in ya Aba Zarrin, iza dabikta maraqatan faksir ma'aha fata'ahad jaratuka. Idan ka dafa wani abin marmari ko wata romuwa, ka yawaita ruwan miyan, ka zagaya ka yamma makwabtanka. Saboda haka a nan Annabi yana nuna hakkin makwabci da makwabci na ya yi masa hadiya ga wani abu da yake da shi gwargwadon halinsa. Kuma waɗanga abubuwa da muka faɗa guda shidda, In an tsare su, nizami na ɗan adam da kuma tarbiyya ta musulunci tana dawowa daidai. Mutane za su zama masu amana tsakaninsu, kuma za su zama masu ruha ma junansu asiri, za su zama masu son junansu, masu taimakon kai da kai. Yanzu misali mu ɗauki wannan na ƙarshe, cewa ka taimaki maƙwabcinka, ka masa hadiya da abin da kake da shi. Idan maƙwabcinka ya san cewa in kana da masara cikin store ɗinka, shi ma yana da, yana da tabbaci in ka ci zai ci. Don Allah, masiba na cimma gidanka shi murna? Yana ganin ɓarawo ya taso ma gidanka, ai sai da ƙarhi ne ya ƙare, don dukiya ce ta za a taɓawa. To kuma idan haka ta faru tsakanin masoyi da masoyi, Allah ma zai maka haka, bai barin kai hasara. Ka dubi hadisi sahihi na Imam Bukhari, wanda aka ce wani mutum yana tafiya bisa hanya, sai ɗaya ji ana magana cikin girgije. Aka ce, "Girgije, ka zuba ruwa gonan wane." Ga nan ko cikin Riyadu Salihina. Aka ce, "Ka zuba ruwa gonan wane." Sai ya biyo gebe, ya ga an zuba ruwa. Ko da ya to ya iskan ma wani mutum ya gama ruhe a fangale na ƙarshe cikin gona ne, ruwa ya tsaya. Ya ce, "Alhamdulillah, na gode ba Allah." Sai kiri suna ne, ce, "Kai ko kai awwa da aka kiran sunanka cikin girgije, ko a san girgije na Allah na wa an ka kira sunanka cikin girgije, kuma an ka zuba maka ruwa gona kai ɗaya, kuma ba lokacin ruwa ba?" Ya ce, "Wa ko nike? Ba bakin komai nike, bawa nike daga cikin bayan Allah mai yin laifi da rana da dare." Sai ce, "Kai, na ji sunanka cikin girgijen nan, ya ba ka bani bayanin sirrinka." Ya ce, "To wallahi ni dai ba komai nike ba, da ka gane ni na iyaka ta wanga aiki, ina neman halali na. Abinda ka faruwa, gonan nan tawa, idan na noma ta zan kasa ta kashi uku. Kashi ɗaya in ci da gidana, kashi ɗaya in taimaki maƙwabtana da shi, kashi ɗaya shi kuma in koma juya shi a jarin da za a noma gonan da shi. To bana abin noman ya zo da wani abu, jarin ya ƙare, bai ida nina ba, ban iya bashi ruwa." Ya ce, "To wannan shine dalili. Allah ya dubi akwai haƙƙin maƙwabta cikin dukiyarka, don haka Allah bai barin abin shi halaka." Ka duba ka gani, wanga hadisi na sahihi, Buhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi. Saboda haka kaga kyautatawa yana tsare dukiyarka, yana sa amana tsakaninka da maƙwabci, wadda har za ta tashi har Allah ya jidda wata amana tsakaninka kai da shi. Ka duba da yadda maƙwabta suke lahiya lau da, ko bakin tashin mu dai, dottijo guda ya isa shi ba da tarbiyya, ya yi controlling duk yaran shiya. Amma yanzu ko uba guda kuka kai da mutum cikin gida guda, wa da ƙani, baka da ‘yanci akan ɗiyanai. Don in ka tai kasuwa ka ɗauko leda, yaran ma ‘yan ƙananu da ba su da hankali, da sun sheƙo su haga babansa, ce, "A baban wane na." Shikenan sai su koma gehe, ɗiya ne za su zo su karɓi leda, don sun ga bambanci, babu girmamawa tsakanin wannan da wannan. In an shiga nasu na haga wasu ɗaya ubansu ɗai, waɗanga su sa yadi mai alharma, wanga su sa wani abu burum-burum, kuma yana da zarafin da zai masu, bai yi ba, haƙƙin maƙwabtansa. Sai ka ga yara sun tashi, kila har su kama wani, kila har shi samu kare ya ɗaure gida ne, sai ya sa mai sunan ƙanin uba ne ko sunan wan baba ne, saboda idan ya ci bai yan musu, bai kulawa da sha'aninsu, sai ya gani sai ya ɗora kiran kare ne. Sai a ce yaran gaba ba su da ladabi, suna ɓaci na, suna kaza kaza. Za su ɓace ka saboda baka kula da haƙƙinsu ba. Kuma in ya ajiye wani abu, ba mamaki su yi mai sata, saboda mi? Bai ba su hakke ba. Don haka ba su ji ne kamar uba, ba su ji ne kamar ɗan uwa. Wanda wannan duka da sanda ana lahiya lau, duk uwaye, kai har ma dattijai a unguwa, ba yadda za ka yi ka gano wanda ba a kalaci gidansa, don gaba ɗaya abincin kowa hisuwa aka gida. Garka aka hisuwa, akwai majalisa ta musamman a kowace unguwa inda aka zaunawa a ci abinci. Yau an yi mini ba a yi ma wancan ba, an yi kaza ba, yau an yi mini wanda zan iya ci, wanga ba a iya ci. Kai dai a ruwa asiri a zauna gaba ɗaya, sai kaga kowa ya ci ya wadatu. Yanzu abincin kowa na hina shi ɗai. Ko cikin gida ne shi ɗaya yake, a akushi ne daban, yara ne ma ba za su ci abinci tare da shi ba.
Wani abu na na musamman, saboda haka sai albarka abin ta ɗebe. Da so guda aka noma ga damana, ko ba wani abinci aka tarawa ba. Da wuya nan cikin birnin Kebbi tashin mu ka isko manomi guda mai yin buhu 200 ga shekara, kuma shekara har ta dawo ko tsakar rani yana ta ɗiban ruhewa ta yana kyauta ga makwabtansa. Abin ya ishe shi ya ci abinci, ya wadatu, ya ciyar, ya kuma tara dukiya. Amma yanzu a yi noma ga rani, a yi noma ga damana so biyu, yaro guda sai ka ga ya noma buhu 50, 60, nan da wata 3 sai ka isko bai da komi, bashi ɗaya ya ishe shi. Saboda da ya samo ko abokai ne da yaka zuka makwabtakan makaranta da su, makwabtakan sallah da su, tashi yan uwa, ko su bai iya ba su ko zakka, balle ya taimake su fi sabilillahi sai wata lalura. Saboda haka masiba ta same su. Akwai wani mutum tabi'i ne, Abdullahi ibn al-Mubarak, shi ya faɗi maganar ga. Mutumin tabi'i ne, yana faskare hikai, talakana, ya ce ya yi niyya sai ya je ya sauke farali, ya yi hajji. A Iraki aka yi shi. Sai yana faskare, shekara ta yi 8 yana ta asusu ya tara kuɗi don hije shi hajji. Sai dai mata ta tana da ciki, ya gama guzuri ne cewa da an tahi ta ya zai je hajji. Mata ta tana da ciki, sai ta ji makwabta ana dafa langabo. Kasan masu ciki wani lokaci kwaɗayi suke da shi. Sai ta ji tana kwaɗayin langabo, ta ce, "Don Allah ka taimake ni, duk inda aka samu langabon ga, don Allah ka roƙo mini ko kuma ka sayo min." Ya tashi ya zagaya, ya zagaya, sai ya ga ana dafa langabon wasu makwabta ne na. Ya shiga, ya zo ya sallama, ya iskan wata tsohuwa da 'ya'yanta. Ya ce, "Da Allah, mata ta adda lalurar ciki, kuma ta ji ana dafa wani abin marmari gidan nan, ta ce don Allah in roƙo mata miyan nan ta sa ga bakinta." Ɗaya tsohuwa ta fashe da kuka, ta ce, "Ba abin gana ba, in baki da dama da Allah ki hankuri." Ya ce, "Ba haka ba ne, ina dubin ya zan yi na baka. Mu a gare mu abincin nan halal na, amma kai a gare ka haramun na." Ya ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Wallahi ka dai san makwabcinka wane ya rasu ba yau ba?" Ya ce, "Na sani, ya bar yara ƙananu. Tun da ya rasu ba mu da wani abu, ba wanda yake kula mu, ba mu da abincin da suka ci. Sai ni ga an yadda wani moshin akuya, yunwa na batun kashe yaran ga. Shi na ni dubi idanun mutane kowa ya jaye, shi na ni ɗauko, shi na ni ka gyara, sai ka ji kamshin ka zo ci. Allah ya halatta ma wanda ya matsu hici motsa sai ya kwashi. Kai ko baka matsu ba. Saboda haka shi na nika dubi ya zan hana maka kuma ya zan baka." Sai ya fashe da kuka, sai ya dawo gida ya fashe asusunsa, ya ɗauko kuɗin ya bata, ya ce, "Ga shi, da Allah ki kula da yaran." Ya ce ya fasa da zuwa hajjin. Abdullahi ibn al-Mubarak an yi hajji, sai ya yi ruyan ma'aiki, ya ce mai, "Wane na gari kaza a Iraki, ka ce ina gaisai, kuma Allah ya yi mishi gafara, ya ba shi ladar dukkanin mahajjata gaba ɗai." Ya taso ya to Iraki, ya binciki halin mutumin nan, ya ga bai ga yana wani ƙoƙari bai, kwana 3 yana ziyartarsa. Sai da saya ta waye, sai ce mai, "Wallahi mafulki ne, kaji kaji kaza, me sirrinka?" Ya ce, "To wallahi ni ban yi wani abu ba, illa dai na san bana na so in yi hajjin nan ban samu yi ba. Muna da wata makwabciya nan, ɗan jarin da ni ɗauka domin in ta in ba makwabcin wa'in ni hajji, sai ni ji tana da lalura, sai ni bata." To a taƙaice lokaci ya yi ko? Saboda haka ka kula da haƙƙin makwabcinka, ka bashi ya ci wani abu loma guda ga jiki ne ya ci, ko ka ɗunka mishi wata sutura. Wallahi ta fi ka kwana kana sallah. Ka ba makwabci miskini ya ci wani abu cikin cikinsa ya farin ciki, ya ka kwana kana sallah makwabcinka na ƙugin yunwa na batun halaka shi. Saboda haka a kula da haƙƙin makwabtaka, shi za a samu zaman lahiya, za a samu son juna, kuma za a fahimci juna, amana za ta ciro. Allah ya ba mu kulawa da haƙƙin makwabtanmu, ya kuma ruha mana asiri, ya karɓi ibadunmu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. A Sheikh Malam Siddiqun Kola kenan muka ji a cikin maudu'i na waton haƙƙin maƙwabtaka a mahangan musulunci. A wannan maudu'in shine maudu'i na biyu, ko in ce karatu na biyu a cikin wannan maudu'in da aka ɗauko a Juma'a da ta wuce, in ce satin da ya gabata, wannan maudu'i aka fara shi. A nan birnin Kebbi dai an fara shi ne a masallacin da ke Badariya, waton na 'yar kasuwa. Wannan kuma shine maudu'i na biyu da aka gudanar suwa a wannan babban masallacin Juma'a na Mai Gishiri. Insha Allahu satin da a tafe wannan maudu'in insha Allahu za a gudanar da shi a shiyar Gama Gira, shiyar Gama Gira insha Allahu a cikin garin birnin Kebbi. A fatan wannan maudu'in shine a sa ma mutane tausayin al'umma gaba ɗaya. Yanci al'umma bani Adam, saboda ko musulmi na ko dai ba musulmi na ba dai alaƙa ta kan haɗa ku da shi, to ka san yadda za ka zama da shi. Allah ta'ala ya hora cewa a yi mu'amala mai kyawu. Allah ya faɗi a cikin suratul Nisa'i, malam ya yi ta mana bayani dai cewa a kyautata, a kyautata. An kawo aljaru zil qurba, an kawo aljaru junubi, an kawo as-sahibi bil janbi, an kawo ibn sabil duka. To ma'ana dai a kyautata ga dukkan halitta Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon wannan. Kuma wannan maudu'in ana tattauna shi ne ƙarƙashin jagorancin Chief Imam na National Mosque Abuja, wanda wato wannan tafiya ana son a haɗa kan al'umman musulmi su san cewa shi musulunci to kalma guda ce wadda ta haɗa kowa da kowa. Babu wani wanda za ka dibi inda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka zarge shi ga waton abunda shi ya fahimce shi kai baka fahimce shi ba. Za ka yi mai uzuri ga abin da shi ya fahimce shi kai baka fahimce shi ba. In ko ya saba ma addini to za ka yi mai nasiha ne, saboda dama shi kalmar la ilaha illallahu ita ta haɗa kowa da kowa. La fidduna fa kalimatu shahada bila munaqidin kafa ibada. Allah ta'ala ya saka ma shehi da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah wannan masallacin da suka yi ƙoƙarin wato ganin cewa wannan program ya tafi yadda ya dace, su ma Allah ya biya musu buƙatocinsu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.